Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, akan abubuwan da ke faruwa, har da wato rikici da ke ci gaba da ƙara ƙamari tsakanin wato ƙasar India da kuma wato makwabciyarta, wato ƙasar ta Pakistan. Inda a wannan lokaci ne za ku ji za a tattauna tsakanin wato daidaitawa tsakanin ƙasar China da kuma wato ƙasar Amurka akan batun harajin da shugaba Trump ya ƙaƙaba wato ƙasar China tun a lokacin da aka rantsar da shi. Da dai sauran wasu abubuwa da muke tafe da shi, kai dai mai sauraro, sai ka biyo ma ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu.
Pakistan ta ce ta fara mai da martani bayan zargin India da kai hari sansanin sojin saman ƙasar. Ɗaya daga ciki dai an kai shi ne a sansanin Nur Khan da ke Rawalpindi, mai nisan kilomita 10 daga babban birnin ƙasar Islamabad.
So far, we haven't heard anything from the Indian authorities about what the
Wakilin BBC ya ce kawo yanzu ba a ji martanin hukumomin India kan ikirarin da sojin Pakistan suka yi na kai hari sansanin sojin ba. Rahotanni daga Srinagar a yankin Kashmir na cewa an ji karar ababen fashewa. A ɓangare guda, Prime Minister Shehbaz Sharif ya kira taron gaggawa na rundunar tsaron ƙasar da manyan jami'an da ke kula da makaman nukiliyar ƙasar a Islamabad. To, manyan ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki na duniya, wato G7, sun yi kira ga India da Pakistan su gaggauta kai zuciya nesa kan halin da ake ciki. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce sun tattauna da hafsan Pakistan, wato hafsan India, wato hafsan sojin Pakistan Asim Munir ta waya, ya kuma yi masa ta yin a shirye yake Amurka ta shiga tsakani domin tattauna kan batun. Ya yi irin wannan tattaunawa ga ministan harkokin wajen wato India Subrahmanyam Jaishankar, wanda ya kira shi, wanda ya ce ƙasashen biyu ya kamata su tausasa zukatansu. Gaba yau ne kuma Amurka da China za su gana a Geneva domin tattaunawa a ƙoƙarin yayyafa wutar, wato wutar rikici kan kasuwanci da ke tsakanin su ruwa. Shugaba Donald Trump ya ce ya wato shugaba Donald Trump ne dai ya fara zunguro sama bayan sanya haraji kan kayan da China ke shiga da su Amurka jim kaɗan bayan rantsar da shi.
No one is expecting an immediate breakthrough, but the fact these talks are
Wakilar BBC ta ce babu wanda ke tsammanin a cimma matsaya, to amma a bayyane take za a yi wannan tattaunawa wadda ake fatan za ta rage fargabar da ake yi a kasuwannin duniya. A karan farko da cikin shekaru 3 tattalin arzikin Amurka ya samu koma baya, yayin da kayan da China ya kamata ta shiga da su can ta jibge su wuri guda. To, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙasashe biyar na Turai kuma mambobi a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da suka hada da Birtaniya da Faransa da Denmark da Girka da kuma Slovenia sun kira taron gaggawa domin tattauna kan halin jin kan da ake ciki a zirin Gaza. Ana sa ran a yi taron a ranar Talata mai zuwa. A wata sanarwa, wakilan Birtaniya sun ce babu wani dalili kan ɗaukar matakin hana shigar da kayan agaji da Isra'ila ta yi na watanni 2. Sanarwar ta ce hanya ɗaya tilo da za ta kawo ƙarshen ukubar da Falasɗinawa ke ciki da kuma su kansu Isra'ilawan shine komawa teburin sulhu da cimma tsagaita wuta da sakin dukkan waɗanda aka yi garkuwa da su da barin agaji shiga zirin Gaza. Ƙungiyoyin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa sun ce ba za su iya bin shirin Isra'ila ba na hayar kamfanoni masu zaman kansu da ta aminta da su domin shigar da kayan agajin a Gaza. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce wasu mutane ɗauke da makamai sun yi awon gaba da shugabannin 'yan adawa biyu a ƙasar Mali. Ƙungiyar dai ta yi ikirarin 'yan sanda ne suka sace Abba, wato Abbas wa Alhassan da El Bashir Ciyam a shekaran jiya ta Alhamis.
Wannan na zuwa ne daidai lokacin da tashin hankali ke karuwa tsakanin sojoji da jam'iyyun siyasar Mali. A makon da ya gabata dai an gudanar da gagarumar zanga-zanga wadda aka jima ba a yi ta ba a Bamako tun bayan karɓe ikon ƙasar da sojoji suka yi shekaru 5 da suka gabata. Jim kaɗan kuma bayan haka sojoji suka fitar da sanarwar haramta duk wasu tarukan siyasa a ɗaukacin ƙasar ta Mali. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Pakistan sun ce sun soma kai hare-haren ramuwar gayya akan India bayan ta zargi Delhi da kaddamar da munanan hare-haren makamai masu linzami a sansanonin sojinta na sama guda uku. India dai bata yi martani akan wannan ba, sai dai ƙasashen biyu na ci gaba da zargin juna da ta'azzara rikici tun bayan harin da aka kai akan masu yawon buɗe ido a yankin Kashmir a watan da ya gabata. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Pakistan ta mayar da martani mai zafi, tana mai jaddada cewa a shirye take ta ce cas ga duk wanda ya faɗa mata kule. Waɗannan su ne kalaman da sojojinta ke ambata bayan ƙaddamar da farmakin da suka bayyana da Operation Bunyan Marsoos. Kakakin sojojin ya ce sai sun tabbatar da cewa sun lalata kusan dukkanin sansanonin sojin saman ƙasar da India ke amfani da su wajen kai mata hare-hare. Sojojin Pakistan sun ce hare-haren India sun fada a defan ajiyar kayayyakin yaƙi, rumbun ajiyan batira da inda suke girke makaman artillery da hedikwatar manyan sojoji. Yayin da wannan lamari ya sake dagula duk wani ƙoƙari na ganin an shawo kan rikici tsakanin ɓangarorin biyu. Prime Minister Pakistan ya kira taron gaggawa da kafatanin sojojin ƙasar da kuma rundunar ta musamman da ke kula da makaman nukiliyar ta. A wurin taron manema labarai, mai magana da yan fadar gwamnatin Amurka Karoline Leavitt ta ce Washington na iya ƙoƙarinta wajen ganin an kawo ƙarshen wannan rikici da ke neman zama gagarumin yaƙi.
This is something that the Secretary of State and, of course, now our national
Ta ce wannan abu ne da sakataren harkokin waje da kuma mai biyo shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Marco Rubio ke ciki dumu-dumu. Shugaban ƙasa ya nuna cewa yana son ɓangarorin biyu su mayar da wuƙaƙensu cikin gaggawa. Ya fahimci cewa dama ƙasashe ne da tintini ba sa ga maciji da juna. Tun kafin a san ma shugaba Trump ɗin zai shiga ofis, ba a rasa ƙananan tashin tashina, sai dai kuma yana da kyakkyawan alaƙa da shugabannin ƙasashen biyu. Haka kuma sakataren harkokin waje Marco Rubio, mun yi magana jiya da shi, kuma yana ta ƙoƙarin ganin an samu fahimtar juna da shugabannin ƙasashen biyu domin kawo ƙarshen wannan rikici.
Countries trying to bring this conflict to an end.
Ƙasashen nan bakwai mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya wato G7 sun buƙaci Pakistan da India su yi wa Allah su kai zuciya nesa domin kawo ƙarshen wannan rikici. Zaman tankiya tsakanin ƙasashen biyu ya tsananta ne tun bayan harin watan da ya gabata, inda India ke zargin Pakistan da mara baya ga 'yan ta'addan da ke kai hari yankinta, zargin da Pakistan ta musanta. Ƙasashen makwabtan juna masu tunƙaho da makaman nukiliyar da suka mallaka tsawon gwamman shekaru, yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India yana fama da rikicin masu tayar da ƙayar baya da ya laƙume dubban rayuka, kuma kowace daga cikin ƙasashen biyu na ikirarin cewa yankin na Kashmir nata ne gaba ɗaya.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, rukunin farko na maniyata aikin hajjin bana sun isa ƙasa mai tsarki, waɗanda aka ƙaddamar da tashin su a jiya daga filin jirgin sama na Sam Mbakwe da ke Owerri, babban birnin jihar Imo a kudu maso gabashin Najeriya. Maniyata daga jihohin ƙasar kamar Bauchi da Osun da dai sauransu su ma sun fara tashi zuwa ƙasar Saudiyar tun a
Tare da wasu jami'an hukumar alhazai su huɗu. Mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashim Shettima, ne ya ƙaddamar da tashin maniyatan, wanda ya nusar da su akan su nuna halayya ta gari don kare kimar Najeriya a tsawon zamansu a ƙasa mai tsarki. Wannan da shine karan farko da aka kaddamar da tashin rukunin farko na maniyatan Najeriya daga yankin kudu maso gabashin ƙasar. Kuma shugaban hukumar alhazan Najeriya, Farfesa Sale Usman, ya ce karamci da girmamawar da gwamnan jihar Imo, Sanata Hope Uzodinma, ya nuna wa al'ummar musulmi ne suka sa aka buɗe wannan sabon shafi na tarihi.
A jiha irin wannan ta Imo ya ɗauki nauyin alhazai ɗaya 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 har guda 300 daidai, ya biya musu, ya ba su guzuri, ya musu duk abin da ya kamata, kuma ya roƙi yana son a zo a yi. To muna son mu nuna wa duniya cewa duk wanda yake da sha'awar taimakawa bayan Allah nan, Yake sha'awar nasarar wannan harka tamu, to dan uwanmu ne, abokinmu ne, kuma yana da kyau mu ƙarfafa masa gwiwa. Wannan ya ƙara nuna irin yadda ake son a ɗinke, a zama al'umma ɗaya, a riƙa taimakon juna, a riƙa ƙaunar juna, mu kawar da duk wani differences da ke tsakaninmu.
Shugaban hukumar alhazan Najeriya ya kuma yi tsokaci game da ƙalubalen sauyin yanayi da za a fuskanta a ƙasa mai tsarki.
A ziyarar mu ta ƙarshe da muka kai ƙasar Saudiya a cikin shirye-shiryen wannan aiki da muke tunkara na aikin haji, ministan lafiya na Saudiya ya nuna mana matuƙar muhimmancin a faɗakar da alhazai wani irin zafi wanda aka daɗe ba a taɓa yin irinsa ba, wanda ake sa ran zai afku a Saudiya, musamman a daidai lokacin aikin haji. To wannan yasa muke ganin akwai buƙatar mu faɗakar, kamar yadda muka gaya wa kowace jiha lalle ta nan daga wannan bayani ga alhazai, sannan kuma mu kanmu mu ba da shawarwari ga alhazai na abubuwan da ya kamata a ce sun yi. Wato kamar misali, lalle mutum ba gaira ba dalili bai kamata ya tashi yana ta yawo a cikin rana ba. In ya kama dole kuma ya samu lema da zai riƙa amfani da ita. Ko da yaushe ya zama yana da ruwa na sanyi wanda zai riƙa amfani da shi, yana sha, yana dan sawa a jikinsa, domin dai kaucewa hadarin wannan yanayi da ake sa ran shiga cikinsa.
Wasu daga cikin maniyatan na yankin kudu maso gabashin Najeriya sun tofa albarkacin bakinsu game da samun wannan dama ta zuwa sauke farali kafin tashin nasu.
Sunana Imam Barrister CSP Mikaila Ibrahim Onomebulem Dagolo, Chief Imam, Nigerian Police Force, Imo State Command. Ai wannan babbar kai, na ma rasa wacce kalma zan yi amfani da shi. Babbar hubbasawa ne wacce ban taba ganin irin su ba. Don haka farin cikin bai kwatantuwa, sai dai in ce Allah ya kai mu lafiya ya dawo da mu lafiya. Wanda ya ɗau nauyin shi ma Allah ya masa abin da yake so.
Sunana Fatima Garba. Gaskiya daɗin baya misaltuwa, kuma ina godiya da Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna min wannan rana. Gwamna ba mu da abin da za mu ce masa sai dai Ubangijin Allah ya saka mai da alkhairi. In Allah ya da mu saka san mu a cikin addu'a.
Tun daga jiyan ne kuma aka fara jigilar maniyata daga sassan Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki, aikin da ake sa ran kammalawa nan da makonni 2 masu zuwa, kamar yadda hukumar alhazan Najeriya ta bayar da tabbaci.
A gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton. To, 'yan majalisar dattawan Najeriya uku na babbar jam'iyyar hamayya ta PDP daga jihar Kebbi za su sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki, kamar yadda shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya tabbatar. Shugaban jam'iyyar Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana haka ne ga manema labarai jim kaɗan bayan ganawar sanatocin da shugaba Tinubu a fadarsa da ke Abuja. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa ya tabbatar da batun sauya shekar waɗannan 'yan majalisar dattawan uku daga jihar Kebbi ne bayan jagorantar wata tawagar manyan 'yan siyasa daga jihohin Sokoto da Kebbi da kuma Zamfara wajen wata ganawa da shugaba Bola Tinubu a fadarsa. Tawagar kuma ta kumshi har da waɗannan 'yan majalisar dattawa uku na jam'iyyar PDP daga jihar Kebbi, wato Sanata Muhammadu Adamu Aliero da Sanata Yahaya Abubakar Abdullahi da kuma Sanata Garba Mai Doki. Da yake zantawa da manema labarai, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗi har ranar da za su sanar da sauya shekarsu a gaban majalisar dattawa.
Dalilin ganin shugaban kasa shine waɗannan 'yan siyasa, manya-manyan 'yan siyasa, sun zauna a tsakaninsu sun tattauna, kuma sanatocin PDP na jihar Kebbi sun tabbatar da shugaban kasa cewa sun dawo jam'iyyar APC. Saboda haka muka kawo su domin shugaban kasa ya sa musu albarka. Shugaban kasa ya sa musu albarka, kuma in Allah ya daren Talata a majalisa za su je su tabbatar da haka din kamar yadda tsarin mulkin ƙasar nan ya nuna.
Da aka tambaye shi ko hakan bai zama wani yunkuri na mayar da Najeriya mai jam'iyya ɗaya tilo ba, sai shugaban jam'iyyar ta APC ya ce.
Maganar jam'iyya guda ɗaya, to ai wannan magana ce ta al'umma, domin babu wanda ya je wato ofishin hukumar zaɓe INEC ya je ya fidda certificate ɗin wata party. Amma idan 'yan jam'iyya da shugabanninsu suka ce to su sun narke sun dawo jam'iyyar APC, to ai babu wanda zai faɗa da wannan. Saboda haka kuma ka kamar ƙasar China, ai one party suke yi, amma yau ƙasar China jagora ce a duniya wajen ci gaban wato al'ummarsu. Saboda haka idan za a yi jam'iyya guda ɗaya, in kuma za ta yi wannan ya kasance bukatun mutane ne, bukatun 'yan ƙasa ne, to ai wannan ba za ka yi faɗa da shi ba.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafi da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Wannan idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing.
Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ga mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.